Barakatu. Ɗan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Juma'a, afwan, da zana ce ranar Alhamis, ranar Juma'a 15 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiya. Za mu shiga darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka, Silsilatul Fiqh Islami. Za mu shiga alfataratu thaniya, zango na biyu a cikin wannan littafi da ke ɗauke da zangwaye guda uku. Shine wato za mu tashi sakan a wannan sakan ta kenan ko mufradatul manhaj. Za mu shiga mufradatul manhaj. Mufradatul manhaj shine wato ainihin kamar muhtawayat kenan ko, ma'ana context na wannan fatara. Az-zihar, zihari, za mu karanta al-li'an, li'ani, al-khul'u, khul'i, ar-rada'u, shayarwa. Malam ya ce az-ziharu, zihari. Kana ziharu talaqan fil jahiliyya, zihari ya kasance saki ne a lokacin jahiliya. Fa abtalahu al-islam, sai addinin musulunci ya bata shi, wa atabarahu, ya ɗauke shi yaminan, rantsuwa ce mukaffaratan, wanda za a yi wa kaffara. Shikenan, kamar yadda ya faru kes ɗin da wato ainihin Khawla da mijinta, wanda yake take ta wato ainihin ta kawo shi ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha take cewa ta ga matar ta zo tana gaya manzon Allah magana, amma ta ga bakinta ina motsi, bata san me take faɗa ba. Amma ubangijin da yake sama ta bakwai gashi har ya ji abin da take faɗa, sai ya aiko da mala'ika Jibrilu ya kawo ansa game da matsala da ke ta faru. Ta ce, ya manzan Allah, mijina ya aure ni tun da ƙuruciyata da jajayen sawaye na, sai da ya zo ya ƙuran min da abin da ke cikin ciki na na 'ya'ya tas, na gama haife masa 'ya'ya, na tsufa, kuma yanzu gashi ina so zai raba ni da 'ya'yana, ya min zihari. Ma'ana kenan me ya sake ta kenan. A da ta fahimci zihari da ma'anarsa a jahiliya, tana neman ɗauki, tana neman agaji daga Allah maɗaukakin sarki. Shine sai Allah ya saukar da faɗinsa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha tashtaki ila Allah wallahu sami'un basir. Allah haƙiƙa ya ji faɗin matan nan da take kawo ƙaran mijinta, take neman wato ainihin agajin Allah madaukakin sarki. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, wacce take jayayya da kai, ma'ana take kaya maka magana akan matsalan mijinta, wa tashtaki ila Allah, take kai wa Allah kukan abin da ke faruwa da ita. Wallahu sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. Allah ya ce wa'anda a cikin ku suke wa matansu zihari a matsayin wasu mai da su iyayensu mata, to ba iyayensu mata ba ne ba, ba uwayensu ba ne ba. In ummahatuhum illa allai waladnahum, wa'anda suke iyayensu mata su ne wa'anda suka haife su. Haƙiƙanin mutum babarsa wadda ta haife shi. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, lalle abin da suke faɗa, suna faɗar abin da ke wato munkar, zance wanda yake abin ki kuma wanda yake na ƙarya, na ƙage. Wa inna Allah la'afuwun gafur, Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne. So daga akwai sa ran Allah zai mai kinan, zai yafe musu, zai gafarta musu. Amma mayar da matansu suka yi a matsayin uwayensu mata, wannan ƙarya ce, munkari ne. Kuma duk da haka su sa rai Allah zai iya yafe musu, zai iya gafarta musu. Sai ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'anda suke wa matansu zihari, thumma ya'uduna lima qalu, sannan wato suke dawowa domin su lashe abin da yake sun amayar ko sun faɗa na ziharin. Ma'ana sun yi ziharin kuma suna son kamar su zo su ɗauke shi, wasu janye, sai tanazul kenan. Thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqaba, sai sun yanta baiwa. Shine wato kafara ta farko da Allah madaukakin sarki ya faɗa, min qabli an yatamassa, tun gabanin su shafi juna, ma'ana tun gabanin jima'i faru tsakanin su da mata. Zalikum tu'azuna bi, wannan ana muku wa'azi da shi, ma'ana wannan aiki ne da Allah madaukakin sarki ya ce ku yi shi, kuma sannan wato ainihin ga abin da za ku bi. Haka ne ko? Zalikum tu'azuna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Haka ne ko? Haka ne jerin aya ko? Min qabli an yatamassa, Zalikum tu'aduna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai ya ce faman lam yajid, wanda bai samu dama mai ba kenan, tahriru raqaba fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Shine martaba ta biyu. Zai azumci watanni guda 2 a jere kuma kafin shi ma dai mai mamasa ta faru. Mamasa shine wato jima'i kenan tsakanin shi da ita. Faman lam yastati, wanda bai samu ikon yin azumin ba, fa it'amu 60 miskina, sai ya ciyar da miskini guda 60. Zalika litu'minu billahi wa rasuli wa tilka hududullah lil kafirin azabun alim. Wannan dokokin Allah ne. Wannan Allah ya yi domin ku ƙara zama masu yin imani, cikakken imani da Allah da manzansa. Kafirai masu bijirewa dokokin Allah suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan su ne ayoyin da suka sauka akan ziharin. Daga nan kuma sai aka shiga wasu maganganu daban. Wannan shine kadai sababin saukar wato ainihin surar ko kuma ayoyin. Ana iya samun sura abu kaza ya sauke ta, amma ba ana nufin tun daga farkon sura completely tana bayani akan wannan ba. Za a iya magana akan wannan abu, sai kuma ta koma ta tsallaka tana magana akan wani maudu'i daban. Wannan shine sababin zihari da kuma hukuncinsa. Musulunci ya bata shi, ya mai da shi kurin wato ainihin wani aiki ne mara kyau da in mutum yayi ba zai ci gaba da zama da zamantakewa da matarsa ba har sai ya aikata wani aiki na kafara a matsayin ukuba dangane da abin da ke ya aikata. Shaidan ya yi nasara da harshensa. Ta'arifuhu, ta'arifin wato az-zihar, malam ya ce az-ziharu ko ta'arifu lugatan az-ziharu bi kasri za'i. Zihar ana faɗansa da kasaranta za, mushtaqqun min adh-dhahri, an tsago shi daga az-zahar, shine gadon baya. Idan aka ce mutum ya ce zahartu imra'ati ko zahara min imra'atihi, ma'ana ya kamanta gadon bayan matarsa da gadon bayan mahaifiyarsa ko wata muharrama tasa. Gadon bayan matarsa kamar da yake ya halatta a gare shi ya kwanta a kai ko ya yi mu'amala da shi, to haka yake haramun ne ya wato kamar yadda yake wato gadon bayan muharramarsa, uwarsa, yassa, yarsa, sai mai da wannan gadon bayan tamkar gadon bayan matarsa, kaga ya haramta shi kenan. Shine zihari. Su suka yi wannan a lokacin jahiliya, ya zama haramun, shine zihar. Wasdilahan, a istilahin an ce zihari huwa an yushabbiha ar-rajulu zawjatahu, shine namiji ya kamanta matarsa fil hurma, a wajen wani abu na haramci, kamar shine jin daɗi da gadon bayanta, bi ihda maharimihi, ya ce yanzu in dai ya halatta ya ji daɗi da gadon bayan matarsa, to ya halatta ya ji daɗi da gadon bayan yarsa ko ƴar uwarsa, bi nasabin, a cikin maharaman nasa ya ɗauko da yake da alaka da ta hanyar nasaba, kamar babarsa, yarsa, ƴar uwarsa, aw rada'in, ko ta hanyar sababin shayarwa, kamar ta kasance mai ƴar uwarsa ta shayarwa ko babarsa ta shayarwa, aw musaharatin, ko ta hanyar surukuta, ya ce wato matar babar matarsa masalan, ko kuma yan matarsa, fa ya kule ce anti alayya ka zahari ummi, ke yanzu gadon bayan ki kamar gadon bayan babata, au ukhti, ko yar uwata, au gairiya, ko wasu daga cikin an faɗa mana a ka'ida ko kurin dai maharim bi nasab ko kuma me rada au musahara. Wa ma'anahu, me yake nufi kurin impact shine mai anti alayya muharrama, na gyara ba anta ba, anti alayya muharramatun, ke yanzu haramun ce a wajena. Haka ne ko? Idan shine saƙon nasa, a gyara ba anta ba anti. Hukmuhu, hukuncin zihari, malati az-ziharu muharramun, zihari haramun ne, abin haramta ne, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce sammahu, ya kira shi da munkaran, kaga ko munkaran haka Allah ya kira shi abin ki, wa zuran ya kira shi kuma ƙarya ne, ƙage ne, wa kilahuma haramun, to kuma da munkar da zur da haramun ne a musulunci. Qala ta'ala, Allah yana cewa allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, wa'anda suke wa matanku, wa'anda suke wa matansu zihari daga cikin ku, ma hunna ummahatin, su matan ba iyayensu mata ba ne ba, in ummahatu, ba kowanne ba waɗanda suke iya uwayensu mata, illa la'i waladnahum, sai waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, lalle wa'annan mazaje masu faɗar wannan kalmomi suna faɗar munkar, zance abun ki, sannan kuma suna faɗar ƙarya, wa zura. Wa inna Allah la afuwun ghafur, amma duk da haka Ubangiji mai afuwa ne a gare su, mai gafara ne, zai yafe musu. Sai ta fara ko wallazina yuzahiruna min nisa'ihim. Arkanu zihari, rukunan zihari, wa hiya arba'a, rukunai ne guda huɗu. Ar-rukunul awwal, rukuni na farko, al-muzahiru, wanda zai ziharin ko yayi ziharin, ay zauju, Shine mijin kenan. Wannan ya'un din a mata kasara ai, duk da ga sukun, a bar sukunin kuma ai kasara ƙasa tunda wasal za a yi. Ai zauju, ai mijin kenan. La yamliku iqa az-zihari, ba wanda yake mallakar afkar da zihari illa zauju, sai miji, la zauja, banda matar. Matar ba za ta ce kai ma gadon bayan ka kamar gadon bayan wana ko babana ba. A'a, miji shi yake zihari. Liqaulin lahi ta'ala, so faɗin Allah. Kaga Allah cewa yayi allazina yuzahiruna, kaga wawul jama'a ya sanya, maza yake nufi, mazan da suke zihari. Ya ga ya ce walam yaqul, Allah bai ce wallati yuzahirna min kunna min azwajihinna ba, matan da suke wa mazajen su zihari ba. A'a, mazaje ne suke wa matan zihari, kamar da saki ma maza ke yi. Ar-rukunu thani, sai rukuni na biyu, al-muzaharu minha, wadda ake wa ziharin, sai ka kara da minha. Al-muzaharu minha ay zawjatu, ita ce matar kenan, shine rukuni na biyu. Wa yushtaradu fiha an takuna zawjatan, nan ma fatatain a gyara, an takuna zawjatan, lalle wanda za a wa zihari ta kasance mata ce ta aure shar'an, da zamto mata ce sosai, lil muzahiri, ga wanda ya ziharin. Fa yasihu ziharu, kaga kenan zihari yana iya inganta min al mutallaqati raja'iyyati, daga wanda aka saki saki raja'i, fi iddatiha, tana cikin idda. Idan mutum ya saki matarsa tana cikin idda, idda saki na ɗaya ko na biyu, matarsa ce kuma matarsa ba? Matarsa ce. To zai iya mata zihari ko ba zai iya ba? Zai iya mata, domin hayin tana cikin hukuncin matarsa. Li'annaha zawjatuhu, domin ita din matarsa ce, hukuman a hukunce, hatta tantahiya iddatuha, nan ma a gyara ta ɗin nan dan mace, li'annahu fa'il, har sai iddata ta kare ta fita daga cikin kasancewar ta matarsa. Ar-rukun thalis, rukuni na uku, al-muzaharu bihi, wanda ake ziharin da shi, ai al mushabbahu bi, wanda aka kamanta da ya ce anti alayya ka zahari, wannan zahar din ka zahari ummi, shine al-muzaharu bihi kenan, shine al-mushabbahu bihi. Tashbihu zawji imra'atahu, a nan a gyara ba imra'ati, tashbihu zawji imra'atahu, miji ya kamanta matarsa biman tahrumu alai, da wanda take haramtuwa a gare shi. Yutasawwaru, abin da za a suranta shine a suranto an yi shabbiha, shine ya kamanta ta biman tahrumu alaihi, da wanda take haramtuwa a gare shi, bi nasabin, ta hanyar nasaba, ka ummi, kamar mahaifiyarsa. Aw yushabbihuha, ko kuma ya kamanta ta biman tahrumu alaihi bir rada'i, da wanda take haramta a gare shi ta hanyar shayarwa, ka uktihi min ar-rada'ati, kamar uwarsa ta ɓangaren shayarwa. Aw yushabbihuha, ko kuma ya kamanta ta nan, aw yushabbihaha, za a tafata saboda an yi shabbiha ta farko, an yi shabbihaha biman taharumu alaihi bi nasabin ka ummihi, aw yushabbihaha biman taharumu alaihi bi rada'i ka ukhtihi min ar-rada'a, aw yushabbihaha biman taharumu alaihi bil musahara, ko kuma ya kamanta ta da matar da take haramtuwa a gare shi ta hanyar surukuta, ka ummi zaujatihi, kamar babar matarsa. Ar-rukunin rabi, sai rukuni na biyar, sigatu zihar, sigar da ake zihari, ta yaya ake zihari? Malam ya ce awwalan, abu na farko, min jihatin lafzi, ana zihari ta fuskar lafazi, ta jihar lafazi. Qad takunu alfazu zihari sarihatan, lafazan da ake zihari da su sukan iya kasancewa na fili ne, wa qad takunu kinayatan, suna kasancewa kuma na sayawa. Fasarihatu, na sarari, hiya al-alfadu allati la tahtamilu ghayra iradati zihari, su ne lafazan da ba sa ɗaukar wata ma'ana in ba nufin zihari ba. Misal, misalin anti alayya ka zahri ummi, kaga wannan ayan faɗi zahar din ba a ciki. Wal kinaya, na sayawa kuma, hiya allati tahtamilu iradata zihari wa ghayra, ita ce wadda take ɗaukar nufin zihari da kuma wani zihari. Ina misali? Sai ce misalu anti alayya ka ummi, ke kamar babata kike. Wanda zai iya ke kamar babata a wajen daraja, daraja ki da jin nauyinki ko da tausaya miki da shauransu, ko kuma a wajen mai haramci. Fa inna wa bihi zihara, idan zihari yake nufi, ai mun gane ma'anar zihari, haramtawa, to waƙa ziharin ya faru. Wa inna wa bihi karamata, idan yana nufin karrama ta yake nufi, kina da daraja a wajena, wa tauqira, da nauyaya ta da jin nauyinta, falaysa bi zihara, bai zama zihari ba. ثانيا نبي من جهة التأكيد zihari Yana iya kasancewa ta fuskar sanya lokaci, wa ta'abidi, da kuma har abadantar da shi, shine ta'abid. Yasiu an yakuna ziharu mu'abbadan, zihari yana inganta ya zama na har abada. Ai gairan, in an ce na har abada, ma'ana an sa masa lokaci, ba limit kenan. Ai gaira na a gyara, ba ai gairu ba, ai gaira, ai gaira muhaddadin. Abin da ake nufi da mu'abbadan, yanzu kamar kana magana ka ce ba zan taɓa yi maka kaza ba, shine mu'abbad kenan. Ka faɗi abu ba shi da mai iyaka, amma nan da sati guda ba zan ma kaza ba, wannan mu'aqqat kenan, shine ta'aqid. Ta'abid shine ka faɗi abu ba limit ɗinsa, ko da ku ba zai tsaye sosai ba. Shine ai gaira muhaddadin bi muddatin muayyanatin, ya zama ba a iyakance shi da lokaci sananne ba. Wa yasihu an yakuna mu'aqqatan, kuma zihari ina iya kasancewa abin sanyawa lokaci, bi muddatin muayyanatin, da lokaci wanda yake abin tantancewa, indal jumhur, a wajen malamai. Ka an ya kula li zawjati, kamar ya ce wa matarsa, anti alayya ka zahari ummi shahran. Mutum ya gaya matarsa, ke yanzu nan da wata guda matsayinki a wajena kamar mahaifiya, da nufin mai zihari, kaga mu'akkat ne wannan. Aw hatta yanqadi Ramadan, ke yanzu matsayinki a wajena kamar matsayin mahaifiyata ko ƴan uwata ke tsawon azumin Ramadan, tsawon wannan watan na Ramadan. Wa nahwi dhalik, da makamancin wannan. Wani a gyara wa nahwi dhalik, domin saboda zuwan wancan ka an ya kula ka. Salisan, na uku, min jihati tanjizi wa adami, ta fuskar zartawa da rashin zartawa. Al'asulu an yakuna ziharu gaira mu'allakin ala sharɗin, asali shine zihari ya kasance ba abin ratayawa ba a bisa wani sharaɗi, wala mudafan ila mustaqbal, ba kuma abin rabawa zuwa wannan gaba ba. Asalin zihari kenan, kurin an ce alayya ka zahari ummi. To amma yana iya zama ko me munjas, wa hadha la khilafa fi wuqu'i. To in dai ya zo babu wannan, babu tanjizi a cikin sa, in ya zo kai babu ta'aliki a cikin sa, wannan babu saɓani, ya zama me? Ya zama zihari. Ka kauli, kamar faɗin sa, anti alayya ka zahari ummi. Wa qad yakunu ziharu mu'allaqan ala shartin, kuma hakika zihari yana iya kasancewa abin alakantawa, abin daurewa ko dan farawa a bisa sharadi. Kama law qala li zawjatihi, kamar miji ya ce wa matarsa, ko da kamar da miji zai ce wa matarsa, inda kalti dara, idan kika shiga gidan nan, ko in kika shiga gidan wannan, ko gidan wani gida da yana ta shiga, ko kuma a gidan da suke ciki yanzu, ya ce yanzu kika ƙara koma cikin gida kika shiga, fa anti alayya ka zahari ummi. Kaga wanda zama mu'allak kenan, ko ya zama mu'allak ba munajjaz ba. Fa idza wujida shar'u, idan an samu sharadin ta ƙara shiga gidan, waqa'a zihar, shikenan ziharin ya faru. Wa mislu hada, mala ce to misalin irin wannan taliki a bisa sharaɗi, ya ce idafatu zihari ila zamanin mustaqbalin, raba ziharin zuwa wani lokaci na nan gaba. Ka an ya kula, kamar ya ce idza jaa shahru Ramadan fa anti alayya ka zahari ummi. Kaga wannan waqtun ne mustaqbal. Yanzu ko sai da watan Ramadan ya zo sannan za a ce za a yi, kaga aikin kuma sabo, ai bai kamata ba, haka ne ko? Duk nan wannan yana cikin kusakurai da abubuwan da ya kamata a ce duk mun gyara su ta wata hanya, ta hanyar karatu. Aure babban makaranta ce, ya kamata duk wanda zai shiga ya zamto ya samu ilimi a kansa. Ko yaya, akwai littattafai da aka gina su akan abin da ya shafi matsaloli na aure da saki da wasu irin rigingimu haka da suke faruwa a cikin aure. Don ku yi rayuwa mai kyau ta aure, ina akwai buƙata a karanta. In ko ba haka ba, a dinga dai zuwa, a lazamci zuwa makaranta. Lallai bai kamata ba ka zauna da mace ba ta zuwa makaranta kuma kana son ka aure ta a bisa haka, ko kuma ke kina ƙoƙarin ki aure mutum kuma kin san baya zuwa makaranta, ba ki tirsasa shi kin matsa masa yana zuwa makaranta ba. Ya kamata kina sa shi na zuwa makaranta, kuma ki dinga kawo masa aikace aikace na makaranta. Dole ki sa shi yayi wannan, yana da kyau, zai sa ya zabura. Dan akwai abubuwan da ke kanki shine jagoranki, duk karatunki kina buƙatar shine mijin, namijin shine jagoranki. In kika bar shi ya zama jahili ko ya zama wato ainihin ba abu ba, dole haka dai darajar sa zai zamto shine mai darajar ki. Bahaushe yana cewa da uba ake ado. Saboda idan uban ƴaƴanki komai rashin nagartarsa shine dai adansu, kuma ke kika yadda kika jawo shi, dole dai ke zaki ƙoƙarin ki gyara shi kafin a shiga. Kuma yana da damar da zai karɓi gyararrakin ki kafin aure. In kika tsora shi akan saiti, sai ku jagoranci tafiya yadda ya kamata. Yawwa, in kika ce sai ya gaya miki islamiyyar da yake zuwa ko majalisin da yake zuwa, kuma sai ya faɗa miki sunan malamansa, ko kuma sai ya gaya miki sunan littattafan da yake karantawa rana kaza da rana kaza, Sannan kuma ki ce wata ran zaki kawo masa ziyara har masallacin, amma ba sai kin shigo ba, kurin ki ga ina yake misali. Yana da kyau duk wasu abubuwa in kika tsaya, ba abin da ya kamata ki kamar wannan. In kika tirsasa shi ya hau, to shikenan, shine jagoran gidanki. In kika bar shi aka dora shi akan wata hanya, ko kuma dama yana kan wata hanya mara kyau, to aka zai ja ku gabaki ɗaya. Ke duk ƙarfin ki wata cikin waye gari ki ji kura rauni ne lallabe ki, domin ke din dama mai raunin ce. Shi ya kamata a ce ƙarfin ya zo masa.
Almaru ala dini khalili.
Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Duk ƙoƙarin ki wata sai ya washe ki, ke kin dawo kina jajircewa wajen nafila, in baya yi daina zaki. Da kin yi da sallah ki kama zikiri. In ya zamto shi ɗabi'a sa yana yi da sallah maganganun sa ne, ɗauko wayarsa ce, ke ma haka zaki zama. Ko ya kwanta ya shimfiɗe kwance sa, ke ma kina yi da sallah ki shimfiɗe ki kwance ki, sai ya washe ki. Dole sai kin zama haka, dole sai an jajirce sosai. Wa Allahul musta'an. Asaru zihari, gurabe na zihari. Athar shine awaqib, nata'ij, hasail, wato natija take faruwa idan an yi zihari, me yake biyo baya? Wa mujibul kaffarati, da kuma ziharin da yake wajabta kaffara, wa khisaluha, da kuma ta'adodin da ake bi na kaffara. Awwalan, abu na farko shine atharu zihar, gurabe natija an yi zihari kenan. Shine idza tahaqqaqa ziharu, idan zihari ya tabbata, wa tawafarat shuruɗuhu, sharɗansa sun gama cika, tarattaba alayhi al-ati, to abin nan da zai zo shi zai jeranto akai. Na ɗaya, hurmatul jima'i, haramcin jima'i qabla al-kaffara. In dai aka yi zihari to babu magana kusanta. Haka ne ko? Kamar yadda Allah ya faɗa, fa tahriru raqabatin, sai ce me? Min qabli an yatamassa. An yatamassa shine aljima. Na biyu, hurmatul istimta', haramcin hatta jin daɗi. Al-istimta shine jin daɗi, dunal wata'i, banda saduwa, qabla al-kaffara, kafin kaffara, shi ma haramun ne. Hatta mutum ya ji daɗi ba tare da jima'in ba. Daman jima'i yanzu muka ji hurmatul jima' qabla al-kaffara, kal mu'anaqati, kamar wato runguma, hada wuya da wuya shine runguma kenan a taƙaice. Wata kabili, da sumba shine kiss kenan. Walau masa hada, kuma zai shafe ta, duk da haka shi yayi kunnan kashi ya shafe ta ko ya rungume ta, athima, yayi laifi. Falyatub ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah, domin Allah ya yi mai min qabli ayyata masa والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. Sai ya ce me? Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Sai Allah ya sake maimaitawa dai, faman lam yastati fa it'amu 60 miskina zalika litu'minu billahi wa rasuli wa tilka hududullahi lil kafirin azabun alim. Ya tuba zuwa ga Allah bin nadami, da yin nadama, wal istighfar, da neman gafara. Wala ya qarubuha, kada ya sake kusantar ta, hatta yukaffira, har sai ya kafara. To ta ina za ku kiyaye irin waɗannan ka'idodi idan da ku san Allah ba, ko ku san addinin Allah ba, ko dokokin Allah ba? Kuma wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Wujubul kaffarati 'ala al-mudahiri, wajibcin kaffara a bisa wanda ya zihari qabla al-wata'i. Inda aka zihari, to waye zai kafara? Shi wanda ya zihari kuma kafin ya kusance ta. Thaniyan, na biyu, mujibul kaffara, abin da yake wajabta kaffara, ko kuma abin da kaffara take wajabtawa shine, afwan, mujibul kaffara, ma'ana abin da kaffara take wajabtawa, atharuha kenan. Al kaffara la tajibu illa bi majmu'i shay'ain. Kaffara da take wajaba ba ta wajaba sai abubuwa guda biyu sun haɗu, shine qaulul zihar, faɗar ziharin, wala audati, wala audatu, da kuma dawowa. In yayi ziharin kuma ya ce shikenan shi ya rabu da ita ma, ai shikenan ko? A'a, sai yayi me? Ya faɗi ziharin kuma yanzu so yake zai dawo ya kusance ta. Shine mujibul kaffara, abin da yake wajabta kaffara. Haka yake mujibul kaffara, wannan fassara ce. Abinda yake wajabta kafara abu ne guda biyu: ya zamto cewa yayi ziharin, musamman a kes na zihari, to ya zamto ya faɗi ziharin, sannan kuma yanzu me ina so ya dawo. Me ma'anar dawowa? Iradatul wata'i, yana nufin zai ƙara kusanta ta ko saduwa da ita. Da kauli ta'ala, Allah ta wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'inda suke wa matan su zihari, thumma ya'uduna lima qalu, sannan su dawo ga abin da suka faɗa. Me ma'ana su dawo? Suna son su tashi magana da suka faɗa ta cewa sun daina kusantar ta, to yanzu kuma za su kusance ta. To fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, su yanta bawa ko baiwa Tun gabanin su kusanci shafi juna. Thalisan, na uku, khisalu kaffarati zihari. Malam ya ce ta'adoji na kafarar zihari salasatun, guda uku ne. Wa yajibu takfiru bi ahadiha ala tartibil ati. Ya wajaba a yi kafara da ɗaya daga cikin su a jeren nan: itiqu raqabatin mu'mina, yan tabawa mumini ko baiwa mumina, duk da ba a ce mumina ba, mumina ake nufi. Sai na biyu, siyamu shahrayn mutatabi'aini, azumtar watanni guda biyu a jere. It'amu 60 miskina, ciyar da wato miskini almajirai guda 60. Wa dalilu ala hadha qawluhu ta'ala, dalili a bisa wannan faɗin Allah madaukakin sarki: wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'anda suke wa matan su zihari, thumma ya'uduna lima qalu, sannan su dawo dangane da abin da suka faɗa, za su tashi magana kenan. Fata hariru raqaba, sai yan tabawa, min qabli ayyata ma satin gabanin su shafi juna, jima'i kenan. Zalikum tu'aduna bi, wannan da shi ake muku wa'azi ko ana muku wa'azi da shi ne. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani dangane da abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, wanda bai samu yan tabawa ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, ya azumci watanni 2 a jere, min qabli ayyata ma satin gabanin su shafi juna. Faman lam yastati, wanda bai sami iko ba, fa it'amu 60 miskina, ya ciyar da miskini 60. Zalika litu'minu billahi wa rasuli, Allah yayi haka ne don ku ƙara imani da Allah da manzansa. Wa tilka hududullah, kuma wa'annan din iyakokin Ubangiji ne. Walil kafirina azabun alimu, kafirai masu kunnan kashi wa dokokin Allah da iyakokinsa, to suna da azaba mai radadi, mai shokin kenan. Mata yantahi zihar, yaushe ne wato zihari yake wato ainihin karewa? Yantahi bi wahidin mimma ya'ti, zihari yana karewa da ɗaya daga cikin abubuwan nan da za su zo. Na ɗaya, ta'addiyatul kaffaratil wajiba, da mutum ya bayar da kafara da take wajiba, shikenan ko yayi furi, ya ƙare. Na biyu, mudiyul muddati, shuɗewar lokaci. Idan kana ziharu mu'akkatan, idan daman ziharin na lokaci ne, ya ce idan watan Ramadan ya zo kaza, da watan Ramadan ya zo shikenan. Na uku, mautu zaujaini, mutuwar ma'auratan guda biyu, au ahadihima, sun yi zihari sai mijin ya mutu ko matar ta mutu, shikenan zihari ya ƙare. Al-li'anu, li'ani. Idan aka ce li'ani shine tsineneniya, mula'ana kenan, tsineneniya, zai tsine, ita ma za ta tsine, amma ba iya tsinuwa ba ce kaɗai, akwai ma fushi. To amma an faɗi tsinuwa saboda daman ita ce akan gaba, kuma wato ainihin an yi tarjihi ko kuma tagalibi ne. Li'ani, mutum ne yake zargin matarsa wato ainihin da cewa tana zina ko ta yi zina ko kuma ta yi ciki, amma cikin yana mai yana shakka ko kuma yana tuhuma wannan cikin ba cikinsa ba ne. Shi ya yi tafiya ya bata tana cikin tsarki, jinin al'ada, kuma babu ciki. Kurin yana dawa kuma sai ganta da ciki, kuma ya san daga wannan jinin shi bai ƙara kusantar ta ba, ko kuma ya bata babu ciki tana ma jinin al'ada, yana dawa kurin ya da an ce kurin ya kawo ragon haihuwa, ragon suna, shi kuma bai riga ma ya san da ciki ba ga baki ɗaya. Isa sai ya riga ya tsalle dire cewa shi wannan cikin ba ɗansa ba ne ba, ko wannan wato ainihin yaron ba ɗansa ba ne ba. Ita kuma ta ce ɗansa ne. In ta karɓa shi kenan, kuma gashi bai da shaida zai ce gashi ga da wanda ya kama ta. To yanzu kes ɗin sai su je gaban alkali, shine wanda Allah ta'ala yake cewa: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, wa'anda suka jefi matansu da zina ko da kore ko da cikin shege, kuma ba su da shaidu sai su kurin, sai su a karan kansu. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. To ɗaya a cikin su zai fara rantsuwa, zai fara shaida, ya ce: wallahi inni la ashhadu inni ra'aituha tazni, ashhadu billah inni la ra'aituha tazni, ko kuma inni wato ashhadu billah ma hadha alhamlu minni, ko ma hadha alwaladu minni. Yace na shaida da Allah wannan dan ba ɗana ba ne ba. Ya faɗa haka sau huɗu, shine fa shahadatu ahadihim arba'u, wata kira arba'a shahadatin billah, wato ainihin innahu la minas sadiqin. Ya faɗi cewa shi ya shaida har sau huɗu cewa abin da ya faɗa mai gaskiya ne akan cewa ya ganta tana zina, ko kuma a'a, wannan dan ba ɗansa ba ne ba. Sai Allah ya ce wal khamisatu, a ta biyar kuma sai ya ce anna la'anatallahi alaihi, tsinuwa Allah ta kasance a kansa, in kana minal kazibin, idan ƙarya ya mata. A ta kira kuma an la'anatullahi, da wato taskinin nunin din da kuma damma akan ta, an la'anatullahi alaihi in kana minal kadhibin.
Inuwa Allah ta kasance a kansa in ya zama cikin makaryata. Ita kuma za ta yi firi wa yadda ra'u an hal azab. In ta kasa rantsewa, shi kenan za a yi mata hukunci. Wa yadda ra'u an hal da Allah, ta rantse da Allah sau huɗu kenan cewa wannan miji nata abin da ya faɗa ƙarya ne. Ta ce ashhadu billah ma ra'ani azni, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na shaida da Allah ta'ala ƙarya yake, bai gani ina zina ba, ko kuma wannan cikin nasa ne. Sai ta faɗa haka sau huɗu. Wal khamisatu ko wal khamisata qira'a ce. A ta biyar kuma sai ta ce mai anna ghadaballahi alaiha, ko kuma an ghadiballahu alaiha, ita ma qira'a ce. Allah ya fushi da ita, Allah ya mata azaba, Allah ya fushi da ita, ko fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana minas sadiqin, in shi ina cikin masu gaskiya, to ita Allah ya fushi da ita. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kuma duk sanda mutane biyu suka yi husuma, dole ɗaya mai gaskiya, ɗaya mara gaskiya ne, dole ne wannan. Shi sa Allah ya ce walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun hakim. Ba dan falalan Allah da rahamarsa ba, ba dan Allah kuma mai yawan karɓar tuba ba ne, mai hikima ba ne, sai bai faɗi jawabi ba. Yace malaman tafsiri suke ta na me la'ajjala bil azab ko la faja'akum bil azab, da ya afka muku da azaba a gaggauce, ai da ba za a bar gurin ba, a kotun nan take Allah zai hukunci, ko kuma lokacin da aka fara wannan kici-kici din tuna Allah zai tona asiri. To duk Allah yana raya mutane ko kuma yana ban mutane suna rayuwa cikin rufin asirinsa ne. Ranar tonon sirri ita ce ranar alkiyama, ranar da za a tona asiri sosai. Duk irin waɗannan abubuwan za a bankaɗe su, za su fito fili ƙarara. To wannan ba shakka ana so tun kafin a zo haka, don wannan tsinuwa in aka yi ta to har abada shi kenan an rabu. Daman ɗa za a ban miki, babu gado kuma, tunda ya kore shi daga cikin 'ya'yansa ba za a raba gado da 'ya'yansa ba. Amma ke yanzu wannan tabbatin da ai tabbacin haife shi, gashi ke kika haifa, wa ake jayayya a kansa? Waye ubansa ake jayayya a kansa? To ke da shi akwai gado, wannan haka zai tabbata. Shi kuma babu, ya fita da shi cikin 'ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin waɗanda Allah zai wa hijabi ba za su ga Allah ba ranar alkiyama, wanda ya kora ɗansa a bainal jama'a, ya ce wa ya kori ɗansa daga cikin wato ainihin jininsa. To wannan Allah ya htajibu Allahu an min, kwata-kwata ba zai ga Allah ba ko ya shiga aljanna. Sannan daga cikin matan da ba su shiga aljanna ba, duk matar da ta shigar da wani ɗa cikin wani gida, wannan duk addinin ta ita ma ba ta shiga aljanna ba kwata-kwata. Wanda ta yadda ta ce ta yi zina, to wannan Allah zai iya yafe mata. Amma ta shigar da ɗa, ta cusa wa wani gida ɗa, ta ce ɗan gidan ne kuma ba ɗan gidan ba ne ba, ba ta shiga aljanna ba. Wannan hadisin Darimi. Ta fito ta faɗa masa cewa ta yi kaza, ko kuma ta sanar, amma dai ta tabbatar, ta rantse da girman Allah ɗansa ne, kuma ita ta san ba ɗansa ba ne ba, bai da alaka da wannan gidan. A ƙarshe a tozarta rayuwar ɗan, a wulaƙanta shi a gaban duniya a sanadiyar ta. Gwamnati ta faɗa cewa zina ta shi kenan, abu ya fito fili tun kafin a kashi kotu ma a yi masa terere kalas. Haka shi ma uban kafin ya masa tonon sirri ya san ɗansa ne, saboda ya ɓata mata rai ko kuma saboda ya ɓata iyayenta akan wani laifi da suka yi masa, shi yasa sai ya kori ɗan daga gare shi don ya tozarta su ya kuma kaskantar da yarsu, mazinaciya ce, karo ce, sai ya wannan. To shi ma wannan Allah zai tsaro, ba zai ga Allah ba. Wa alaikum salam.
Irin iyayen da suke dishonoring ɗin 'ya'yansu saboda sun zama fitinannu.
Na'am.
Sai su ce su ba su ba su.
Na'am.
Su ba musu gida.
Su barranta da su, eh. Idan sun gagara iya tankwara su, ai akwai lokacin manzalin da in ɗa ya kai, tunda an buɗe masa fayil ɗinsa, kai kuma ka yi bakin ƙoƙarinka tun asalan ka ɗauko shi akan hanyar da ya kamata ya zama nagartacce, ka yi bakin ƙoƙarinka, sai da aka kai wata gaba sai aka bankara shi ko kuma ya bankara kansa ya kauce da kan wannan hanyar, za ka ci bai masa da nasiha da shauransu, tunda tabbas wajibi ya sauka. Idan ɗa ya balaga a gida, hatta abinci ba dole ne a bashi a gida ba, sai dai a bashi bisa sadaka da kuma isani. Ita ma yarin, amma ita mace sai an mata aure. Ita mace har ta girma har ta balaga, in dai bata samu mijin aure ba, to har yanzu tana ƙarƙashin cikin gidansu. Ba daidai ba da ubanta ya ce wai ya tunda ta tashi a fanɗararriya ya ce ba ruwansa da ita. To sai dai idan gidan ta bari ga baki ɗaya, to wannan zai iya haɗa ta da hukuma, kamar a ce ta haɗe da waɗansu ƙungiyoyi masu ƙarfi kuma lalatattu da ta gagare shi ga baki ɗaya, to wannan zai iya sa a fitar da ita cikin wannan gidan, saboda wannan mai kawar da nemo wato toshe ɓangaren mafsada ne. Barinta a cikin gidan za ta yi lalata masa rago 'ya'yansa na gidan da shauransu, to sai a tsame ta a fita da ita daga cikin gidan. Amma har yanzu tana matsayin 'yarsa kuma Akwai damar da zai iya ci gaba da tankwara ta, sai dai Allah ya san yayi riga ya bakin ƙoƙarinsa.
Kuma tana da gado.
Na'am?
Na ce tana da gado.
Ko tana da gado a cikin gida, tana nan tana da gado a gida, kuma aka dafa abinci a gida, a ka'ida za a iya bata abinci. Saboda hanyar daina bata abinci sai an aurar da ita. Mace daina bata abinci a gidan sai an aurar da ita. Maza malikiya ma sai suka har sai an aurar da ita, har sai mata tare ta zama cikakken mata aure kenan, sannan ta zanto za a cire mata kwano daga cikin gidansu. Amma shi namiji ina balaga shi kenan, za ka yi sallamansa, ka tattaro masa yan kayansa a cikin Ghana must go, ka ce ya samu wato wani shago a layi ya kama, yauwa, ko da ko zai je kayansa, ka sallame shi. Amma haka ba nasiya ba ta fita tsakanin kai da shi ba, kuma ɗanka ne, ɗaurin auren sa waye, ba kowa gaba sai kai, kuma ya waɗe mutum ba ko bai da kowa, kai zaka cinye gadon. Ka yi masa ai, ka zaba masa uwa, baka haife shi a bariki ba, ba a titi aka haife shi ba, kuma aka haife shi baka gudu ba, kai ka ce kai ne ubansa, ka ci gaba da riko shi, ka yanka masa ragon hakika, ya zama ɗa, ya ci gaba da biyarin duk yadda aka yi fada yadda ke wani aka zo aka same ka da aka gaggaya ma maganganu da a kansa, to kuma ina laifi ya girma kuma ai sai kama abin da yake akwai da shirinsu. Ka yi aikin ka. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, harrama al-qadhfa, ya haramta ƙazafi. Ƙazafi shine wa huwa ramyul bari'i, shine wato ainihin jifan mutumin da yake kubutacce bi fi'il fahisha, da aikin alfasha. Kurin ka ce wane ai mazinaci ne, ai wane ai dan kaza ne, wancan ai mazinaci, haka kurin wannan haramun ne. Wa tawa'ada alaihi, Allah ya alƙawarin narko bi ashaddil wa'idi, da mafi tsanancin wato narko akan masu haka. Faqala ta'ala, Allah yana cewa innal ladhina yarmuna al muhsanati, haƙiƙa waɗanda suke jifan kamammun mata. Daman macen da ke ba kamammiya ba, daman ballagaza ce, an san ta ko namiji tana iya kulawa, to dan an ce mata kaza, ko kuma daman tana zinace zinacenta, dan ka ce mata kaza, to wannan ita wannan ba a mata kazafi. In an mata kazafi ma an yi a banza, ko ta kai ƙara alƙali zai kore ta ne. Daman ai kina yi, shi zaka ba wani mutunci da kike da shi, wanda ta ce kin zo a kare miki mutunci ki, ai ba mutuncin kin zubar da shi. Shine matan da ake hanawa a musu kazafi su ne almuhsanati, daman kamammu ne, alghafilati kuma gafalallu. Abinda ake cewa suna su ba su san shi ba. Wata ana ce mata ai yan mami, yan neman mata, ita bata san ma meye neman matan ma gaba ki ɗaya. Gafila san ba ta ma, ba ma wannan tunanin wannan abun a gabanta, bata san shi ba ma. Almu'minati kuma mummuna ce, mutuniyar kirki ce ma, kaga ba musulma a mummuna ce ma. To amma da mun fasikan mace, fajira, lalatacciya, kuma zama an jefe ta irin wannan, wannan ba wani abu. Lu'inu, to masu yin irin wa'annan ga mata irin wa'annan, Allah ya tsine musu albarka fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira Allah ya nisanta su daga rahamarsa. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girman gaske a lahira. Wa aujaba, Allah ya wajabta jaldal qadhifi, a bulale mai yin kazafi, 80 jaldatan, bulala 80, idan lam yastati iqamatal bayyinati, idan bai sami ikon tsayar da shaidu ba ko hujja ba, bi arba'ati shuhudi, in bai kawo shaida guda huɗu ba, yashhaduna bi sihhati ma qala, wanda za su yi shaida da ingancin abin da ya faɗa cewa ya ganta tana zina kuma zinaciya ce, kuma kowa fa yake fa, ko miji yake. Wa an yutabara fasikan, kuma Allah ya ce a ɗauke shi a matsayin mai fasiki wanda ya wannan ƙazafin. La tuqbalu shahadatu, kuma yanzu ko shaida za a nema shi banda shi ma a cikin wanda aka bi shaida, saboda me? Ya zama mara adalci, ya zama mai ƙarya. Illa in taba, sai dai idan ya tuba, wa aslaha, ya gyara aiki. Faqala ta'ala, sai Allah yake cewa wallazina yarmuna almuhsanati, wa'anda suke jifan mata kamammu, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jaldatan, ku bulale su bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku anshi shaida daga gare su har abada. Ulaika humul fasiqun, wa'annan su ne fasikai. Illa allazina tabu, sai Allah ce sai wa'anda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa aslahu ma afsadu kenan, suka gyara abin da suka bata, ko aslahu ay wasaru salihin, suka zama salihai, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Hada, wannan fa idza qadhafa ghayra zawjatihi, idan yayi wa wanda ba matarsa ba kazafi. Idan matarsa yayi wa kazafi, ba bulala ko za a yi masa ba, sai a kira ta ita kuma. An gane ko? Ana iya misali idan kamar li'ani ne, Ya faɗa asalin bai, wato bai ga matar ta yi haka ba, ya fito ya ce ta yi li'ani, ya yi li'ani, sai daga baya sai da ake cewa alkali gaskiya abin da duk na zo na faɗa game da wannan matar ta wani na rantse ne kaza ɗin nan ƙarya nake yi. To yanzu ya zama mai kenan ƙazib, sai a kira shi na a yi masa hukunci. Amma idan mutum wato wata yawa a wannan a waje, to kurin bulala kazafi za a yi masa in dai babu shaida. Idan matarsa ce ya mata, to a nan gurin tunda akwai kaga me akwai hulɗa tsakanin shi da ita, akwai abun nan alaka, to shine faɗin Allah wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusihim fa shahadatu, sai wannan ayoyi su sai aiki, sai a zo a yi li'ani. Na'am.
Malam, tambaya ta ce ni ma zan yi tambaya game da li'ani, ya halatta mijin daga baya ya taraju'i?
Na'am. Ai shine na faɗa yanzu, in ya taraju'i to ya zama kazifi kenan, sai a masa bulala 80.
Za a karɓa?
Za a karɓa. Idan mutum ya suka li'ani da matar sai ya dawo, kamar yadda na faɗa daga cikin dalilan shine a kusan ɓata waɗansu ko kuma rigima ta sarƙe tsakaninsu, shine yake so shi ma ya sa fushi a cikin zuciyar matar da ƴan uwanta, sai ya zo yi wannan li'anin. To daga bisani sai ji tsoron Allah, aka yi masa wa'azi. Daman kafin a yi alƙali zai musu wa'azi cewa wannan abu fa kaza ne, wannan abu idan kuka yi shi kun cutar da 'ya'yanku, kuma sannan kun zama wannan abun kaza kaza, kuma azaba take gurin Allah ta fi haka. Da ɓangaren zina duk shauran wa'annan da sata da ana iya yin ɗan wa'azi kafin a zartar da hukunci. Idan zuciya ta ɗan yi sanyi, mutum ya da hankalinsa, shikenan zai iya janyewa. In kuma ba haka ba sai ya ce ya ce lalle shi sai ya zartar da li'ani ɗin nan, to sai a zartar da li'ani. Wannan shine abin da ake kalla. To in ya dawo ya janye sai a masa wato haddul qadar. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ya yi rantsuwa uku da huɗu.
Na'am.
Bayan zo ya janye.
Na'am.
Rantsuwa.
A kafara zai yi. Malam ya ce wai to rantsuwar fa ai yayi rantse haka ne ko? To bayan yayi wannan na farko za a masa haddul qazaf yawa, sannan kuma tunda yayi rantsuwa da Allah bai cika sata ba, wannan zai kafara. Zai kafara. Na'am.
Matar fa?
A ita ta kare kanta ne, ita kuma ita ce mai gaskiya ma.
Ma'ana yanzu
Ita kare kanta, rantsuwa ta kare kai.
Auren nasa ya dawo.
Eh, ƙwarai kuwa, ai yana wannan kafarar yana karyata kansa, aka yi masa bulala kasafi, shi kenan ya da mijinta.
Matuƙar ba ta auri wani ba.
Eh to haka ne. Mutakar bata, domin ana hakan aure ya datse, ana gama li'ani ta rabu, sun rabu.
Akwai wani wanda jira kawai yake.
Eh, ana gaskiya ne, ana gama li'ani shikenan ta rabu. Ai kamar ɓangaren kuli'i ne ai ko kamar kuli'i ne, tana yin yana bata, tana yana karɓa shikenan. To har gwanda ma shi yanzu wannan ɓangaren li'ani da dama in ya dawo ya kare ta kansa, alƙali ya karɓa, shikenan za a iya dawowa ba sabon ɗaurin aure. Haka ne ko? Ai shi kurin ya kare ta kansa ne, amma shi kuli'i ma sai an yi sabon ɗaurin aure, illa bi aqdin jadidin kuma bi ridaha. In ya ta ga dama sai ta ce masa akai kasuwa, ba ta buƙatar sa. Na'am.
Shi malam, ko da an ɗauki lokaci.
A wanne?
Na li'anin misali bayan shekara.
Muddin ba ta yi aure ba, muddin ba ta yi aure ba.
Ko da an yi
In ta yi aure shi kenan ta yi masa nisa. Ai akwai guraren da ai mace take wa mutum nisa, ina da dama, ai kamar idda ce, yana da damar da zai dawo ta ko da yaushe, amma limit din yana wucewa shikenan, shikenan ta rabu da shi, ta yi masa nisa.
Ma'ana shi li'anin ko da misali ta yi shekara 1 a gida.
Yawwa.
Sai ya dawo.
Ya kare ta kansa.
Ba sabon ɗaurin aure.
Ba sabon ɗaurin aure. Ai dama matarsa ce, wani abu suka shiga a tsakaninsu, ya ce in dai bai kaza ba kaza, kuma sai zamto Allah shi kuma ya rattaba wani hukunci, in dai suka yi wannan ga abin da zai kasance shine na hukunci, za a raba tsakaninsu. In kuma suka tafi aka ma babu aure tsakanin shi da shi da ita, ko zai zama a duniya ba namiji sai shi, ba mace sai ita, babu aure tsakanin shi da su har abada in suka yi li'ani, sai dai in karanta junan suka yi ko ta kareta ya kareta kansa. Amma duk da haka ai ba za a zama mutunci ba kuma. Haka ne ko? Kun zo gaban al'umma a cikin jama'a an yi wannan tereren, ai ita kanta ba za ta aminta cewa sai ya ƙara maimaita mata irin wannan nan gaba. Da wahala in dai ba ban ga abin da bai kamata ta dace zama da shi ba, dan sai zai ƙara da maimaita mata wannan. Inda har ina ƙauna ta Allah akwai ragowar santa a zuciyarsa, bai kamata su zo nan ba, bai kamata su zo ba. In ma ya tabbata ke zina kika yi wannan dan ba ɗakin sani ba kaza da shi, to ka san me ya kamata ku yi tsakaninku. Wanda ma ka ce ko dan ka sake ta shikenan, amma tereren wannan zai haifar da zargi a ragowar ƴaƴan naka na gidan ma sai su ma tabo ya kama su, sai a dinga tunanin su ma din ba dukan su ne na halak din ba.
Tunda haka kora wannan ƙwaya ɗayan, to su ma ɗin ragowar me akwai magana a kansu. Kuma ka aiba ka tozarta ta, duk wanda zai aure ta zai dinga shakka cewa me mace ce mai alaka da mazaje daban-daban. Gashi har ta kai saboda ƙarfin alaka ta ma takan iya shigo da ɗa. Dan ma karuwai kala-kala ne, akwai karuwa mai haihuwa, akwai kuma karuwa da ba ta haihuwa. Karuwa da take mata aure kuma ta karuwanci, ta zina da fasikanci da wani, kuma har ta haifu da shi, kuma ta shigo da ɗan, wannan gogaggiyar karuwa ce, ba ta wasa ba, ba ta wasa ba. Girman nata da kuma nisan a cikin aikin nata ya wuce iyaka, ya wuce. Na'am, amin. Ya ce hada idza qadhafa ghayra zawjati, wannan fa idan yayi wa watan matarsa qazafi. Amma idza qadhafa rajulun imra'atahu bizina, amma idan namiji yayi wa matarsa qazafi da zina, walam yastati iqamata albayyinati, bai samu ikon da zai tsayar da hujja ba, falahu isqatu haddil qadhfi anhu bil mula'ana, zai zanto ba bil muna'ina, bil mula'ana, haka ne ko? Yana da damar da zai iya sarayar da haddin qazafi ga barin kansa, haka ne? In ya ce mata, ya mata wannan zargin, za a ce to ina shaida? Ba shaida. Zai ce to zo ka li'ani. Dama mas'ala ana kiranta al-li'an ko a kirata me? Al-mula'ana, al-mula'ana, domin daga lafazin la'ana yula'inu mula'anatan. Alhamdulillah.